Barkanmu da dawowa, da fatan shirin namu yana ƙayatarwa. Ta so da dama idan mutane suka rasa abu, to ba sa ma fatan wani ya samu wannan abin. Amma Malam Aminu Ahmad Tudun Wada ya barranta da wannan hali. Asali ma dai wannan rashin da ya fuskanta shi ya ba shi ƙwarin gwiwa. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir ta haɗa mana.
Nakan ɗan fita yawo. Idan na fita yawo na dawo, wani sa'ilin har wasu sukan tsangwame ni akan cewa me yasa ba zan je ne bara ba. To a lokacin sun so su ja ra'ayina, sai na gwada sau ɗaya, biyu. Na ɗaya na ji na ɗan ji daɗi, na biyu na ɗan samu, na uku da na je na ga na sha wahala ban kuma samu ba, sai na ce wannan ba abu ba ne mai ɓullewa.
Ibrahim Abubakar Sha'ibu kenan wanda ya ce babu naƙasashe sai ƙasashe, duk da lalurar da yake da ita bai hana masa dogaro da kai ba. Bisa al'ada Malam Bahaushe na ɗaukar masu buƙata ta musamman mutane ne da sana'ar su bai wuce bara ba, yayin da wasu nakasassun suka ce ba haka zancen yake ba, kasawa ba a zuciya take ba. Malam Aminu Ahmad Tudun Wada shi ke jagorantar wani shago da masu buƙata ta musamman ke gudanar da aikin kekunan guragu, kyamare, lilan yara da ma babur na guragu. Mai gayya Malam Aminu Tudun Wada ya ba mu labarin yadda ya fara wannan shago.
Fara firamare a unguwarmu Tudun Wada, sai aka wayi gari rashin keken da zan je makaranta ya hana ni. Saboda haka sai na ce to tun da rashin keken guragu ne ya hana ni zuwa makaranta, to ni kuma abin da zan zo in yi kenan, saboda guragun da za su zo daga baya su samu abin zuwa makaranta kamar yanda ni ban samu ba, to su su samu.
Shima Ibrahim ya ƙara bayyana mana yadda ya tsunduma ga sana'ar dogaro da kai.
Ba zai rinka zuwa ina mutane na gani na suna ganin kaskanci na da kamar ba ni da amfani a gurinsu. Gwara in je duk wahala ni ma in yi ƙoƙari in ga na shiga na samu abin da mutane za su rinka kallo na kamar su ne ɗin dai.
Rabi'u Lawan na ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan ma'aikata ta guragu ya ce.
Wannan aiki kimanin shekara 11 kenan ina yin wannan aiki, kuma da 'ya'yana har da matata. Kuma yanzu wannan aiki da nake yi ina ƙera keken guragu, ina kuma jonin babur ɗin guragu haka na masu kafa a mai da shi na guragu. Abin da yasa saboda bana so in je ina barace-barace akan titi.
Duk da cewar masu buƙata ta musamman ne, hakan bai hana musu nishaɗi ko motsa jiki ba. Malam Aminu ya ce mafi yawan waɗanda ke aiki a shagonsa masu larurar cutar shan inna ne, amma hakan bai sa sun zamo ci ma zaune ba. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Lallai kam, nakasa ba kasawa ba. A gaida Baraka Bashir.